شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 14 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1436, wanda ya zo 1 ga watan 7, 2015. Za mu tashi sura ta 95, Suratu Tini, ayoyinta guda 8. Wannan sura tana cikin surori guda 15 waɗanda Allah ta'ala ya buɗe su biwawul ƙasmi, wanda a nan Allah ya rantse da wasu abubuwa guda huɗu, kuma yake tabbatar da halittar ɗan adam bisa kyakkyawar sura, da kuma yadda Allah ya dankwafar da shi ya koma can bayan baya, ko dai a aƙidarsa ko kuma a jikinsa. Sannan Allah ta'ala ya tabbatar mana cewa waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai suna da lada ba mai yankewa ba. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ƙarshe ya tabbatar mana cewa shine ahkamul hakimina. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين؟
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wattini wazzaituni wa turi sinin wa hadhal baladil amin. Waɗannan su ne abubuwa guda huɗu da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rantsuwa da su, kuma abubuwa ne daban-daban, kuma dukkan halittu ne na Allah. Mun ce dama Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai yake da dama, yake da iko ya rantse da abin da ya ga dama, ko ya rantse da kansa, ko ya rantse da Alƙur'ani, Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin, ko kuma ya rantse da halittarsa kamar yadda ya yi a nan gurin. Wattini, Allah ta'ala ya rantse da ɓaure, wazzaituni kuma ya rantse da zaitun, wa turi sinin, Allah ya rantse da dutsen nan na Sinin, wato Ɗuri Saina'a, inda Allah ta'ala ya magana da Annabi Musa. Wa hazal baladil amin, sannan Allah ya rantse da wannan gari amintacce, shine garin Makka. Waɗannan abubuwa guda huɗu da Allah subhanahu wataala ya rantse da su, Wasu ba su a yadda suke haka zahirinsu, wato tin yana nufin dai ɓaure, zaitun kuma yana nufin wannan ɗan itace dai da aka sani, wanda dama Allah ya ta maimaita wannan cikin Alkur'ani cikin ni'imomin da Allah ya wa ɗan adam na kayan ci da kayan marmari. Allah ya ta maimaita wannan. Wa jannatin min a'nabin waz zaituna war rummana mushtabihan wa ghayra mutashabih. Wani gurin Allah ya ce da aljannatai, wato gonaki waɗanda suke na dangogin inibi da kuma zaitun da rumman, masu kamanceceniya da juna da kuma waɗanda suka saba ma juna ko a ɗanɗano ko a kama. Wan nakhla waz zar'a mukhtalifan ukuluhu waz zaituna war rummana. Nan ma Allah ya ce akwai dabinai, akwai kuma tsiro iri-iri waɗanda cinsa ya bambanta a wajen ɗanɗano, da kuma zaitun da rumman. Yumbitu lakum bihi zar'a waz zaituna wan nakhila wal a'naba. Yana fitan muku da tsiro iri-iri da zaitun da dabinai da kuma dangogin inibi. Fa ambatana fiha habban wa inaban wa qadaban wa zaitunan wa nakhala. Allah ya fitar da ƙwaya iri-iri da inibi da kuma wato irin kamar kara, irin su rake da sauransu, da kuma zaituna da dabino iri-iri. Wani guri yake cewa a wajen abin da ya shafi min shajaratin mubarakatin zaituna la sharqiyatin wala gharbiyya, inda yake magana akan mai wanda ake matsowa daga jikin zaitun da kuma amfaninsa wajen fitila da wajen ci da wajen sha da shafawa da magani, wanda masu bincike da research sun yi bincike iri-iri akan wannan ɗan itace zaitun, kuma ana yin mansa, ana yin abubuwa daban-daban da shi, waɗanda masu bincike suka tabbatar da wannan. To wa turi sinin, wasu ka ce a zahirin wannan ana nufin attinul ma'ruf wa zaitunul ma'ruf. Wannan shine fassaran Abdullahi bin Abbas da Hassan da Ata da Mujahid da Ikrama da Jabir bin Zaid da Ibrahim. Wasu malaman suke cewa wa zakara ba'dul mufassirina annahu innama aqsama bit-tin. Allah ya rantse da wannan ɗan itace tin li'annaha fakihatun mukhallisa min sha'ibit tangis, wa huwa yadullu ala qudrati man hayya'ahu ala tilka sifa wa ja'ala al-wahida minhu ala miqdar al-luqma, wa innama aqsama biz-zaytun li kasrati al-intifa'i bihi. Wasani anna tina, wasu sun ce tin din ba ana nufin zahirinsa wannan tin din ba, suka ce tin din ana nufin wato masjidu Nuhin allazi buniya alal judi. Ka jin wannan dai ka san kawai dai kad dai ba a ce ba ne. Wa zaitun kuma suka ce yana nufin Baitul Maqdisi, wai saboda a nan ne yafi fitowa, a nan aka fi samun sa. A Atiya ya rawaito wannan daga Abdullahi bin Abbas. Ko attin yana nufin al-Masjidil Haram, wa zaitun yana nufin al-Masjidil Aqsa, wato kama ana nufin inda wancan ya fitowa da inda wannan ya fitowa. Sai aka rantse da ɗan itacen, amma ana nufin gurin da ɗan itacen yake fitowa. Wannan shine fassarar Malam Dhahak. Ko kuma attin yana nufin Masjidu Aqsa, wa zaitun yana nufin Baitul Maqdis, in ji Ka'ab da Qatada da Ibnu Zaid. Ko na biyar, annahuma jabalani, wasu duwatsu ne guda biyu, in ji Malam Ikramata a wata ruwaya. Yana nufin attinu aljabal allazi alaihi Dimash, wa zaitun aljabal allazi alaihi Baitul Maqdis. Na shida, anna tina masjidu Ashabul Kahfi, wa zaitun masjidu Eliya, wato Masjidul Aqsa kenan, in ji Malam Qurazi. Ko na bakwai, anna tina jibalu ma baina Hulwan ila Hamazan, wa zaituna jibalu Sham, ji Malam Farra. To bayan an kawo waɗannan maganganu gaba ɗaya, sai Malam Ɗabari ya tabbatar mana da me yafi inganci. Kamar yadda muka ce, in an koro maganganun malamai da saɓaninsu akan fassara wani abu, ya kamata kafin a wuce a faɗi menene farin jaye. To qala Tabari rahimahullahu ta'ala fi tafsirihi: was-sawabu min al-qawli fi zalika indana. Bayan ya hakaito mana maganganun nan, ya ce kaulin da yafi wato dacewa a gurinmu, qaulu man qala at-tinu huwa at-tinu allazi yu'kalu. Yace wannan dai tinu, wannan ɓaure da kuke ci shine. Wa zaitunu huwa zaitunu allazi yu'saru minhu zaitu. Shi dai wannan da ake matso mai a jikinsa shi ake nufi. Li'anna zalika ma'rufun inda al-arab. Wannan shine sananne a wajen Larabawa. Illa an yaqula qa'ilun aqsama rabbuna jalla thana'uhu bit-tin wa zaitun, wal muradu min al-kalam Wal qasam manabititin, ana nufin inda yake fitowa, wa manabitiz zaitun, fa yakunu zalika mazhaban wa in lam yakun ala sihhati zalika annahu kazalik. Da haka a cikin waɗannan maganganu bakwai wanda zaka tara hankalinka akai, shi dai wannan tinu da kashina da zaitun, to su Allah ta'ala yake nufi a wannan guri. Wa tur sinin, shi tur asalinsa dama dukkan dutse wanda bishiya take fitowa a jikinsa. Kun san duwatsu iri biyu ne. Yanzu nan da muka je filiya, wannan dogon zungureren dutsen nasu kuma zaka ga bishiyoyi sun fito a kai. To wannan ana kiransa tur. Wa tur wa kitabin masdur fi raqin manshur. An ce duk dutsen da bishiya take hudowa a jikinsa shine tur. Dutse mulmulalle kuma wanda bishiya ba ta fitowa a jikinsa shi ake kira jabal. Saboda haka wannan ana nufin tur sinin. Sinin din a lugha yana nufin saina. Wasu ma sun karanta wa turi saina'a, sun karanta shi da haka. Qara Ali bin Abi Talib wa Sa'd bin Abi Waqqas wa Abu al-Aliya wa Abu Mijlaz wa turi saina'a mamdudun mahmus kuma maftuhatus sini. Ibn Mas'ud ya karanta da Abu Darda da Abu Haiwata wa turi sina'a, illa annahum kasaru sin wa turi sina. A wannan sun ce saina, a wannan sun ce sina'a. Abul Jahdari kuma ya ce wa turi sinin kamar yadda ya zo a cikin Alqur'ani. Wal Jahdari wa turi sinin kama fil Qur'ani, wa turi sainin, wa turi sainin. Kun ga qira'a nawa kenan? Qira'a huɗu kenan. Wa turi wa tini wa zaitun wa turi sinin wa turi sina wa turi saina wa turu sainin da kuma wa turu sinin. Wannan su ne kira'o'i guda biyar. Wa huwa saina'u, shine wannan guri. To duk da haka sun yi saɓani akan ma'anarsa, kila ma'anahu alhasanu, da wannan dutse kyakkyawa, ko da wannan dutse mai albarka. Tunda Allah ce wa shajaratan takhruju min duri saina'a, da wannan bishiya da ta fitowa a yankin da akwai wannan duru saina'a din. To saina'a yana nufin mai albarka, ko kuma sunan wata bishiya ce da take fitowa a gefensa aka kira ta da wannan suna. To sai Allah ta'ala ce wa hazal baladil amin. Sannan Allah ta'ala ya rantse da wannan gari, inda Allah ya ce can ma la uqsimu bi hazal balad, wannan gari mai aminci, garin Makka, wanda Allah ta'ala yake cewa fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina. Wanda ya shiga wannan guri ya samu aminci, ya samu nutsuwa, ya samu kwanciyar hankali. Saboda haka a amintar da duk wanda ya shiga wannan ɗaki na Allah, kada a firgita shi, kada a razana shi, kada a tsorata shi, kada a kai masa farmaki, kada a yaƙi, kada a zubar da jini. A bar mutane su samu kwanciyar hankali da nutsuwa, su kuma bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Falyabudu rabba hazal bait allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Sai Allah ta'ala ce wa laqad khalaqnal insana, haƙiƙa na halicci mutum. Allah yakan ce khalaqana ya kawo shi da sigar jam'i, amma wannan nuna ana kiranta nunul azama, nuni ce ta nuna girma, ta nuna isa, ta nuna ƙasaita. Ba wai wani ne da Allah suka taru suka yi wannan aikin ba. To Allah ya ce wannan shine jawabul qasami. Haƙiƙa na halicci ɗan adam fi ahsani taqwim, cikin mafi kyawun daidaito, mafi kyawun daidaito, kamar yadda ya faɗa a wata ayar, ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim allazi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. Wannan an kalle shi a matsayin sura ta jiki. Ko fi ahsani taqwim, an halicci mutum akan fidira ta musulunci, ya taso akan tauhidi, haka kowa aka gina shi. In kaga mutum ya juye, to wani ne ya juya shi, amma an bar shi yadda Allah ya halicce shi, fitratan lahi lati fatara nasa alaiha la tabdila li khalqillah. Wannan haka Allah ya halicci mutum, kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi aw yumajjisanihi aw yunassiranihi. Sai Allah ta'ala ce thumma radadnahu asfala safilin, sannan muka mai da shi zuwa ga asfala, Safilina, mafi ƙasan ƙasa. Mafi ƙasan ƙasa a nan zai ɗauki ma'ana biyu. In ta ɓangaren sakaci ne, wato ya fita daga kan abin da Allah ya halicce shi na tauhidi ya koma shirka, ko ya fita daga kan abin da Allah ya halicce shi na aƙida ya koma kan shirka ko kan kafirci. To kaga ya fita daga halittarsa ta asali wacce aka gina shi akan tauhidi da imani da Allah. Idan kuma ana nufin gangar jiki ne, ana nufin ya tsufa, sai zama a nan gurin asfala safilin, kamar da Allah ta'ala yake bayani ne akan ya mai da mutum wato bayan tsufa, suma ja'alan ba'da da'afin quwwa, suma ja'alan ba'da da'afin quwwatan, suma ja'alan ba'da quwwatin da'afan wa Shayba. Da wannan da'afan wa Shayba, raunin da mutum ya samu na tsufa, ya kandare, ya mokatse, ya rame, ya kandare, ya bushe, idansa da haƙorinsa da jinsa da ganinsa komai ya tauye, tafiyarsa sai da sanda, jikinsa yana rawa. Wannan alama ce ta tsufa. To idan an ɗauki wannan a matsayin kenan ana nufin gangar jiki, wato fassarar ɗayan biyu ne fi ahsani taqwim, ko dai yana nufin halittarsa ko kuma yana nufin aƙidarsa. Thumma radadnahu asfala safilin, sannan muka mai da shi zuwa ga ƙasƙancin ƙasƙanci, wato ƙasan ƙasa. Illal ladzina amanu, face waɗanda suka yi imani, su idan sun tsufa za ga tsufansu ya bambanta. Duk wanda ya tashi akan aiki na ƙwarai, akan aiki na bauta Allah da kyautatawa, ko ya tsufa sai ka gan shi nitsatse. Ku duba limamin mu nan, ga shekaru da yawa amma zai zo ya hau mumbari ya yi huɗuba. Yanzu da ba dan ilimi ba da aikin musulunci da hidima ba, to sai ka ga mutum ya kai irin wannan lokacin ma ba zai ma ɗago ba ma, ba zai ma kalli ba ma. To saboda haka in kana karanta Qur'ani da yawa, kana karanta hadisi da yawa, kana salati da yawa, kana istighfari da yawa, kana hailala da yawa, kana abin kirki da yawa, sai ga tsufanka da nutsuwa, tsufanka da hankali, tsufanka da abin wato farin ciki. Kuma duk aikin da kake yi ɗin nan a baya mai kyau wanda ya sa yanzu ka tsufa ka kasa, sai Allah ya ci gaba da baka lada. Da kana iya tafiya ka je wani abu sai ka kasa, to Allah sai ya ci gaba da baka ladan kamar kana zuwa. Da kana iya karanta Qur'ani izu 20 ko 10, yanzu sai Allah ya ci gaba da baka lada, saboda dama can kana yi, da ba dan tsufa ba da ba za ka daina ba. Shi sa Allah ya ce illal ladzina amanu, in yana nufin wato tauhidinsa da aqidarsa. In kuma yana nufin siffarsa ta jikinsa, wato abin nan yana nufin wato siffarsa ta jikinsa kenan. In kuma yana nufin aqidarsa ce an nakasta shi ya koma baya akan aqidarsa, to illal ladzina amanu, sai waɗanda suka yi imani, su ne waɗanda ba sa barin abin da aka halicce su a kai na tauhidi da aƙida. Sai kaga mutum ya taso mumini, ya ci gaba da rayuwa mumini, kuma ya cika mumini, saboda ba a gayyara wannan fitirar tasa ba. Kai dama musulmi ne, sai musulmi suka haife ka, kuma aka ci gaba da renanka akan tauhidi, kaga baka da matsala, illal ladzina amanu wa amilus salihati. Amma wanda aka haife shi a hannun Yahudu ko a hannun Nasara ko a hannun Maguzawa, inna ma yuhawidanihi aw yumajjisanihi aw yunassiranihi abawahu, waɗannan su suke gurɓata mutum. In ka samu iyaye maguzawa sai ka maguzance, in ka samu Nasara sai ka nasarance, in ka samu Yahudawa sai ka yahudance, in ka samu musulmi kuma dama kai musulmi ne. Shi yasa ba a ce aw musulmanihi ko su mai da shi musulmi ba, dama can musulmi ne kowa akan halittarsa. Shine Allah ya ce illal ladzina amanu, face waɗanda suka yi imani. Imani mun ce qaulun ne bil lisani wa amalun bil arkani wa atiqadun fil jinani, yazidu bi ta'atir rahmani wa yanqusu bi ta'ati shaytani. Lil imani khamsu nunat, imani yana da nu'ara guda biyar: qaulun bil lisani, amalun bil arkani, wa atiqadun fil jinani, yazidu bi ta'atir rahmani wa yanqusu bi ta'ati shaytani. Wannan shine abin da Ahlus sunna suka yi ittifaki akai, cewa imani ayyukan zuci, abin da Allah ya ce a kudire, a riƙe, a riƙe, a tsaya, tawakkuli, yarda, duk suna cikin imani. Abinda zaka faɗa da bakinka, karatun Qur'ani, sallah, istighfari, wa'azi, kalma mai daɗi, yana cikin imani. Abinda zaka aikata da gabanka na tafiya ko na zama ko na tashi ko na waye, in dai Allah ne ya ce kai kuma ya yarda a yin, kuma kai shi yadda sunna ta ce, to yana cikin abin da yake ƙara imani. Kuma imani a aqidar mu yazidu wa yanqusu. Kuma imani yana da usul, yana da furu. Usulul imani guda shida ne: an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir Wal qadari khairihi wa sharrihi. Wannan su ne tushen shida. Al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, a alaha qawlu la ilaha illallah wa adnaha imaqatul aza an dariqi. Imani yana da rassa 70 da yan kai ko 60 da yan kai. Ƙoli ƙoli shine la ilaha illallah, ita ce rumfa, tauhidi da aƙida shine rumfa. Sannan kuma kunya ma tana daga cikin imani. Sannan ɗauke abin da zai cuci jama'a akan hanya ma shi ma na cikin imani, domin ya shigar da wani aljanna. Ra'aytu ar-rajula yataqallabu fil jannati fi shajaratin qata'aha ala dhahri tariq kanat tu'zi nas. Haka kenan ilal ladzina amanu wa amilus salihati, suka yi ayyuka na ƙwarai, su ne ayyukan fili wanda ake gani, an tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqimu sala wa tu'tiya zaka wa tasuma Ramadan wa tahujja albayta in istata'ta ilayhi sabila. Waɗannan duk ayyuka ne na fili. Mutum ya faɗi kalmar shahada, yadda da ita, aikin fili ne. Mutum ya yi sallah a cikin jam'i guda biyar ɗin nan, ya bi da nafulfuli, ya yi azumi, ya bi da nafulfuli, ya yi zakka, ya bi da nafulfuli, ya yi haji, ya bi da nafulfuli. Wata rahama ta Allah, wato duk abin da Allah ya ce a yi na wajibi, mafi yawansu kuma suna da nafulfuli. Yanzu kalmar shahada ɗaya take shigo da mutum musulunci, amma kai ta maimaita ta kuma nafila ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in kace la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir kafa 100, wannan zai zama dalilin ka na kariya a wannan rana, kuma ka samu daraja da ba wanda ya samu irin wannan daraja sai wanda ya kwatanci irin wannan. To kaga wannan duk ta nafila ce. To sannan sallah, bayan wacce muke ta farilla a zahar, la'asar, magariba, isha, asuba, raka'a 17 a lokacin zaman gida, raka'a 11 a lokacin tafiya, akwai kuma nafulfuli. Akwai nafulfulin dare, akwai na rana, akwai irin su raka'atul fajri, akwai duha, akwai rawatib qabla zuhuri, ba'da zuhuri, akwai kafin isha, akwai bayan isha, akwai tsakar dare, tahajjudi ne, tarawihi ne, asham ne, ko ma mai kira shi, ka dai tashi kai sallah. Saboda haka salatul laili masana masana. Baka nan kaga azumi, bayan wannan da aka wajabta mana na Ramadana, akwai azumin nafilfili irin sittan Shawwal, irin azumin Litinin da Alhamis, irin azumin 13, 14, 15, irin azumin Annabi Dauda ka yau ka sha gobe, irin azumin Sha'aban da Annabi yake da yawa, izin watan Almuharram, da kuma azumi irin na ranar Arfa da ranar Ashura da Tasu'a. Duka ga waɗannan nafilfili ne. Haka nan zakka, bayan wacce Allah ya wajabta a fita sau ɗaya a shekara, shin ta shanu ce, ta raƙuma ce, ta awaki ce, ta tumaki ce, ta gwal ce, ta azurfa ce, ko ta tsiro ce, ko ta inibi ce, ko ta dabino ce, ko ta sha'ir ce. Da kuma ita ma bayan kayi ta wajibin, an so kai ta nafulfuli, kai ta ba da kuɗi na nafila, ka gina masallaci, kai makaranta, ka taimaka, ka yi kaza, duk nafulfuli ne. Haka nan haji, in ka je sau ɗaya, kai haji sau ɗaya, kai umara sau ɗaya, ka soke wajibi, ka koma kai ta maimaitawa, duk nafila ne. Saboda haka illal ladzina amanu wa amilus salihati, malamai suka ce idan Allah ya faɗi imani kuma ya biyar da amalus salih, to imani ya zama wancan usul ɗin, imani kuma amalus salih ya zama aikin zahiri. Domin in an faɗi amalus salih, imani ya shiga. In an faɗi imani, amalus salih ya shiga. In an raba su kuma, to imani ya shafi ayyukan zuci, amalus salih kuma ya shafi ayyukan fili. Falahum ajrun, Allah ya ce to waɗannan suna da lada gairu mamnun, ba mai yankewa ba, ko kuma gairu mamnun, ba wanda za a yi musu gori a kai ba, minal manni, ko baya yankewa ko ba za a yi musu gori ba, duk ma'ana biyun ta shiga. Fa ma yukazzibuka ba'du biddin, to me yake sa ka ƙaryatawa biddini da addini ba'du, bayan wannan bayani da Allah ya? Allah ya faɗi shi ya halicce ka, shi ya samar da kai, shi ya ƙago ka, shi ya ciyar da kai, shi ya shayar da kai, shi ya yi maka komai, shi ya yi duniyar da kake ciki, shi ya yi iskar da kake shaƙa, shi ya yi ruwan da kake sha, shi ya maka ƙofa ido kake gani, ya maka ƙofa hanci kake shaƙa, ya maka baki kake magana, ya maka ido kake saurara, ya maka dubura kai kashi kai tusa, ya maka gaba kai fitsari ka fitar da mazi da waji da waye da duk. To wannan duk da ya maka wannan, me yasa kake kafirce masa? Ma garraka bi rabbikal karim. Fama yukazzibuka ba'du biddin, ba'du bayan duk wannan bayani, fama yukazzibuka biddin, ayo me yake sa ka ƙaryatawa, ko yake sa ka ka zama cikin masu ƙaryatawa da addini? Alaysa Allahu, shin yanzu ba Allah ba ne subhanahu wata'ala bi ahkamil hakimin, mafi hukuncin masu hukunci wajen kyautatawa? Wa man ahsanu minallahi hukuman liqaumin Yuqinun. Wa ya fa Allah kyautata hukunci? Saboda shi hukuncin Allah ba irin hukuncin mu ba ne da akwai son rai, akwai son zuciya, akwai jahilci, akwai gyara, akwai taɓargaza ma wani lokaci da son rai. Shi hukuncin Allah tsaba adalci ne a cikinsa. Shi yasa malaman usulul fiqh suka kasa hukuncin nan cewa shi hukunci yana buƙatar abu biyar. Akwai alhakimu, mai yin hukunci. Akwai al-ahkam, hukunce hukuncen. Akwai al-mahkumu alaihi, wanda ake hukunci a kansa. Akwai al-mahkumu fihi, ayyukan da ake hukunci a cikin su. Akwai al-mahkumu bihi, abinda za a yi hukuncin da shi. Waɗannan abubuwan duk sai an neme su tukunna. Al-hakim huwa Allah. Allah shi kaɗai ne mai yin hukunci. Saboda haka sai kuma abin da Allah ya ce ya yarda ya zama hukunci, kamar yadda ya ce ya yarda duk magana da manzo Allah ya faɗa hukunci ce. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. To sai a yarda da wannan. To suka ce hukunci a gurin su ya kasu biyu: akwai al-ahkamut taklifiyya, akwai al-ahkamul wada'iyya. Akwai hukunce hukunce da suka shafi mutum kowa, wannan hukuncin ya hau kansa guda biyar: wajibi, Muharram, mubah, makaruh da kuma masnun. Akwai abin da haramun ne ka aikata, akwai abin da wajibi ne ka aikata, akwai abin da an so ka aikata za a baka lada, in baka yi ba ba alhaki. Akwai abin da an so ka bari amma an kai ba alhaki, amma an so ka bari. Akwai abin da aka halatta maka da yi da bari da ɗaya ne. Su ake kira alhakamun taklifiya: wajibi, masnun, mubah, makaruh, haram. Sannan akwai kunce-kunce guda 11, su kuma wani abu ke tasowa, ana kiransa al-ahkamul wada'iyya. Su ne zaka ji an ce sahihu da fasidu da sharɗu da illa da mani da sabab da ada da qada da i'ada da kuma rukhsa da azima. Su ne su 11 waɗanda su ma duk suna cin al-ahkamul taklifiyya. To ahkamul la an kasa biyu: akwai al-ahkamul qada, akwai al-ahkamul shar'iyya, akwai al-ahkam al-kauniyya. Al-ahkamul kauniyya su ne abubuwan da Allah yake hukunta su kaunan. Kunu turaba, shikenan ka zama ƙasa kawai. An ce ka zama kaza, wannan baka da iko ka canza. Akwai kuma hukunce-hukuncen shari'a wanda Allah zai ce in an yi kaza za a samu lada, ko za a samu zaman lafiya, ko za a samu ci gaba, ko za a samu alheri. In an yin sai a samu, in an saba kuma sai a tafi wuta. Allah ya tsare mu. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Waɗannan ayoyi da wannan sura ita ce sura ta 96. Sunanta suratul alaqi, sura mai magana akan gudan jini. Al'alaq, idan mutum ya zama tsoka kuma zai zama gudan jini. Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin, thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan, fa khalaqna al-'alaqata mudghatan, fa khalaqna al-mudghata idhaman, fakasawna al-idhama lahman, thumma ansha'nahu khalqan akhar, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. To suratul alaqi suna mai magana akan gudan gudan jini, gudajin jini. Alaƙa guda ɗaya, al'alaƙatu guda ɗaya, alaq kuma jam'insa. To wannan sura tana da ayoyi 19, kuma abinda take koyarwa shine abinda aka fara wa annabi wahayi na ayi karatu. Bayan ta yi magana akan karatu da kayan karatu, sai kuma aka yi bayani akan Abu Jahil, wanda ya dinga yin fitsara da rashin kunya da fito na fito da girman kai da gaskiya. Allah subhanahu wata'ala ya faɗi abin da zai masa da kuma shi abin da ya yi. Da a cikin wannan sura za a samu wannan bayani. To Allah subhanahu wata'ala, Bismillahir rahmanir rahim, yace iqra'a, kayi karatu, bismi rabbika, da sunan Allah mahaliccinka, allazi khalaqa, wanda ya halitta. Kayi karatu, ko me zaka karanta karanta, amma da sunan Allah. In zaka karanta harkar addini, ka karanta da sunan Allah.
In harka karatun zamani ne, shi ma karanta shi, amma fa da sunan Allah. Ma'ana kakka cire Allah a cikin karatunka, kakka ce wannan karatun ba Allah. Kuma tunda da sunan Allah kake karantawa, duk abin da ka ci karo a cikin karatun ya saba wa Allah, cire wannan theory ɗin ka wurgar, sai ka ci gaba da karatu akan sunan Allah. Shi yasa Allah ya ce iqra bismi rabbika, kayi karatu da sunan Allah, ka ce bismillah. Kuma bismillah ɗin nan ta zamo aqidatan, aqidarka bismillah. Dama komai Allah kake nufi, aqidarka shine Allah kake nufi. Sannan kuma ka ce bismillah da bakinka, kuma sannan ka sa sunan Allah a ciki. In aiki za ka yi, ka yi da sunan Allah. In abinci za ka ci, ka ci da sunan Allah. Duk rayuwarka ka sa sunan Allah, to ba za ka taɓe ba. Shi yasa ga bismillah ɗin nan da ake cewa malam bismillah, wannan aƙida ce mai kyau. Bismillah ta shiga kasuwa, ta shiga siyasa, ta shiga tattalin arziki, ta zama zamantakewar mu, rayuwar mu. Wannan addini namu shine addinin iqra'a. Iqra fi'il amrin majzum, alamatu jazmihi as-sukun ala akhirih, wal fa'il damir mustatir anta. Kai karatu, ba faɗi me zaka karanta ba, saboda karatu bai da iyaka, kuma ba shi da ranar gamawa, ba shi da ranar ƙarewa. Kuma Allah ya ce a karanta addini kuma a karanta duniya. Malamai suka ce abubuwa guda shida suka tabbatar da haka. Abu na farko, farkon abin da Allah ya fara halitta shine me? Shine alƙalami. Ko yana cikin farko farko, don akwai saɓanin malamai, al'arshi ne farko ko alƙalami. Amma hadisi ya zo awwalu ko awwala ma khalaqa Allahu alqalam fa qala lahu uktub, cikin hadisin Muslim. Ko yana cikin farko farkon abin da Allah ya halitta alƙalami, ya ce ka yi rubutu. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je Isra'i, ya ce ya ji ƙara alƙalami yana rubutu. To kaga wannan rubutun alƙalami ɗin wato ya nuna mana darajar karatu tunda aka fara halitta alƙalami, ko yana cikin na farko farko. Na biyu, Annabi Adam Allah ya bashi darajoji. Darajojin nan malamai sun ce guda biyar ne. Daraja ta farko shine Abul bashari. Duk wani mutum Annabi Adam ne babansa. Shi ko ba shi da baba, ba shi da baba, ba ɗan kowa ba ne, ba ɗan kowa bace, ba wata mata babarsa, amma kuma kowa bani Adama ne. Allah ya kira mu sau biyar Alƙur'ani, ya bani Adama, ya ku ƴaƴan Adamu. Da haka kowa ya taƙama babansa Adamu ne. Kullukum min Adam wa Adam khuliqa, kullukum min Adam wa Adamu khuliqa min turab. Dukkaninku ƴaƴan Annabi Adam ne, Annabi Adam kuma daga ƙasa aka yi shi. Daraja ta biyu, khalaqahu biyadihi, lima khalaqatu biyadayya. Allah shi ya halicce shi da hannunsa da ta dace da shi. Na uku ya ce wa nafakhtu fihi min ruhi, na busa masa rai. Allah shi ya busa Annabi Adam rai. Na huɗu, wa asjada lahu mala'ikatu, wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adama fasajadu. Sannan na biyar, wa allama Adama al asma'a kullaha thumma aradahum alal mala'ikati faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Dukkan malaman tafsiri sun yi ittifaki cewa wannan ilimin da aka fifita Annabi Adam da shi akan mala'iku, ilimin sanin zaman duniya ne da amfanin cikinta. Saboda haka ilimi ne na rayuwa, ilmul hayati ne. Saboda haka sannan kun ga abu na uku, farkon wahayin da aka wa Annabi iqra'a, ayi karatu. Kun ga wannan ya nuna darajar ilimi. Sannan abu na huɗu, Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Allah ya sanar da kai abin da baka sani ba, sannan kuma falalar Allah akan ka mai yawa ce. Tare da haka ya ce wa qur rabbi zidni ilma, Allah ƙaro min di. An sanar da shi ne ya ce ƙaro. Babu abin da Allah ya ce Annabi ya roki a ƙara masa irin ilimi, wa qur rabbi zidni ilma. Kun ga wannan ya nuna darajar ilimi. Sannan Allah ya ce qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Yanzu da masu sani da jahilai za su yi daidai? Ba za su taɓa daidai ba. Sannan Allah ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi al ulama. Masu tsoron Allah kadai a cikin wato abin nan a halittarsa ko a cikin bayinsa su ne malamai, amma fa malaman da suka san darajar ilimin suke aiki da shi. Saboda haka kun ga wannan ya nuna darajar ilimi da kuma ilimin shari'a da kuma ilimin rayuwa. To kayi karatu bismi rabbikal ladzi khalaqa. Ba a ce khalaqa maza, saboda wallahu khaliqu kulli shay wa huwa ala kulli shay'in wakil, ko bi kulli shay'in wakil, ko ala kulli shay'in wakil. Wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Allah shi ya halicci komai, Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Komai halitta Allah ne. Khalaqal insana, sai kuma ya ware dan adam. Khalaqal insana, Allah shi ya halicci mutum min alaqin, daga wannan gudajin jini wanda aka gaya mana a waccan aya din ko, walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna nutfata. Haka hadisi na huɗu a cikin al-arba'una hadis ya zo mana cewa idan aka sa mutum a cikin mahaifa kwana 40 yana mani, summa yakunu alaqatan, thumma yakunu mudghatan misla zalika, thumma yursalu ilayhi al-malak fa yu'maru bi katabi rizqihi wa ajalihi shaqiyyun aw sa'idun. To kun ga wannan ya nuna maratib ne na halittar dan adam aka zo kan alaq, wanda wannan kuma koya mana ilimi ake yi na wato sanin halittar dan adam da kuma yadda rayuwar dan adam take. Iqra'a, sai Allah ya ce kayi karatu, wa rabbukal akram. Kayi karatu wa rabbuka al akram. Allah subhanahu wata'ala mahaliccinka shine mafi karamci. Ka karanta kaɗan ya baka da yawa. Karatu mai albarka kenan, karatun shari'a, karatun addini, karatun alkur'ani, karatun sunna. To can an ce iqra bismi rabbika, nan sai aka ce iqra wa rabbukal akram. Da haka wannan ta'alluqinta da rububiyya ne, wannan kuma ta'alluqinta da rububiyya ne da asma'i wa sifati. Domin al-akram sunan Allah ne subhanahu wataala, karim kuma al-akram, karimul akram. Al-akram karama sifa ce min sifatihi, al-akram suna ne min asma'ihi. Sannan yukrimu man yasha, yana girmama abin da ya so ya girmama, ya mutunta abin da ya so ya mutunta. Da haka wannan wasu malamai sun bambanta cewa wannan karatu na farko karatu ne am, ka yi karatu duk abin da za karanta a duniya amma da sunan Allah. Shi sa aka haɗa halitta aka ce allazi khalaqa, saboda ka san ɗabi'un halitta irin ilimin biology da sauran ire-irensu. Nan kuma ikira wa rabbukal akram aka ce kama an keɓance wancan am ne da na shari'a da na rayuwa. Nan kuma wa rabbukal akram ikira sai aka tare ka, aka kawo ta jimla a gaban ikira wa rabbukal akram. Haka ka san Allah kenan, ka san ilimin shari'ar musulunci shine ilimin da ya fi kowanne daraja. Allazi allama bil qalam, Allah shine wanda ya sanar da mutum ta hanyar rubutu da alƙalami. Alƙalami iri-iri na zamani, alƙalamin gamba, alƙalamin biro, alƙalamin keyboard, alƙalamin tafureta, alƙalami yanzu har an kai yanzu alƙalami ma akan iska ake rubutawa. To duk abin da za ka yi rubutu da shi inda za a gane sunansa alƙalami. Da haka shi kansa alƙalamin ana updating ɗinsa, ana upgrading ɗinsa. Da wanda ka sani da ba yanzu shine yanzu ba. Da can alƙalami na gamba ake yi, a yi masa kafe ko a jirge, a yi tawada da zige da ƙaro ko da wanke. To sai alƙalamin bature ya zo, shi da tawadarsa yake zuwa, shine biro, haɗe da tawadarsa ake yin sa. Ana nan sai tafureta ta fito ma ga takarda ga alƙalamin ga rubutun. Ana nan sai ga keyboard ya fito. Shikenan ana ta tafiya kuma yanzu gashi a jikin handset ɗinka ma ga abubuwa nan kana ta rubutawa, kai sending, kai printing, kai kaza, duk da alƙalamin ɗan yatsunka da kake daddannawa jikin keyboard. Keyboard ɗin nan digital ne ko keyboard ɗin nan wato hardware ne ko software ne, gashi nan iri-iri. To duk kai karatu, kai dai kai karatu. So da haka Allah ya faɗi kayan karatu. Allama al-insana ma lam ya'lam. Allah shine wanda ya sanar da ɗan adam abin da bai sani ba. Karatun da Allah ya sanar da ɗan adam yana da yawa, amma duk da haka Allah ya tsoke shi, ya ce wa allamaka ma lam takun ta'lam. Ar-Rahman allama al-Qur'an, khalaqa al-insan, allamahu al-bayan. Wallahu khalaqakum wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Duk karatun da aka baku Allah ya ce kaɗan ne. Ga wannan ayoyi guda biyar su aka fara wa manzon Allah wahayi. Da haka wannan addinin namu na karatu ne, bai yarda da jahilci ba. Tilas ne kowa ya tashi ya karatu. Ba a yadda da zaman banza da jahilci a musulunci ba. Kuma komai shekarunka, ko kai mace ke mace ce, ko kai namiji ne, ko mai shekaru ne, ko matashi ne, ko yaro ne, kowa ya tafi makaranta. A buɗewa mata makaranta, a buɗewa dattijai makaranta, a buɗewa matasa makaranta, a koyi ilimin addini, a koyi ilimin zamani. Ilimin addinin nan da shi za mu san Allah, mu san addinin Allah, mu san darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu so shi, mu girmama shi, mu san darajar sahabbai, mu san darajar shari'a, mu inganta rayuwarmu. Ilimin nan na duniya kuma shine ilimin sana'o'i da bincike akan halittun ƙasa, yadda za mu gane abin da za mu iya cirowa. Tunda Allah ya ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi Duk abin da ke cikin ƙasa Allah ya ce don ku na yi. To kuma ba mu da ilimin da za mu amfani abin. An yi dan mu, amma kuma wasu zo suna tonewa, wasu zo sun gano sun kwashe. Kun ga ashe kenan rashin ilimin zamani matsala ne ma akan yadda za ka rayu a duniya, yadda za ka yi noma na zamani, yadda za ka yi kiwo na zamani, yadda za ka san tsirrai na zamani, da fannonin likitanci, da fannoni na rayuwa na sana'ar magani, da fannoni na mata, ɓangaren koyarwa da kimiyyar wa'azi da koyarwa a makarantu. Wannan duk muna buƙatar kada mu buƙaci waninmu, shine ka'idar kawai. Mu cike duk wani gurbi da duk wata ɓaraka da duk wata tawaya. Duk abin da ake ganin ɗaukaka ne a duniya, kada mu ba da ƙofa a ce a cikin musulmi ba wanda ya iya wannan. Na'am.
كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه، سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب.
Allah subhanahu wata'ala ce kalla, wannan ana nufin haƙƙan. Cikin ma'anonin kalla takan zo rad'u, wato a ce tirɗinka, ko a ce kaiconka, ko a ce a hirɗinka, ko kuma kalla ta zo da ma'anan tabbas. Allah a nan ta zo da ma'anan tabbas. Kalla innal insana, dukkan mutum in ba wanda Allah ya tsare ba, la yatagha, yakan yi ɗagawa, yakan yi girman kai, yakan nuna isa da takama. An ra'ahu stagana, in ya ga yayi arziki, ko ya gan shi da kuɗi ko da mulki, sai ya fara jiji da kai, ya canza abokai, ya canza mata, ya canza ƴan uwa, ya canza gida, ya canza unguwa, canza magana, ya canza murya, ya canza tafiya, canza tufafi, canza kallo, canza rayuwa, duk komai ya canza. Da yanzu ku talaka ne, tsofaffin abokansa talaka ne, to yanzu ba zai ci gaba da abota da ku ba. Tsohon matarsa ta noma sai ya wurgar da ita, nemi wata sabuwar amarya 'yar birni ya cike gurbinta da ita, ya watsar da ita da 'ya'yanta. Tashi daga unguwa, kun dame shi, yanzu ga kwata ga kwatami, tashi ya koma can ya baku. Gaishe kuma yanzu ya ce, ya ina na san ka ne? Ai muna yaro ba mun yi wasa ba. A ni kai duba da kyau. An ra'ahu stagana. To sai wanda Allah ya tsare, in ka kalli kitabu da sunna da manhajis salafu salih sai ka yi hankali. An ra'ahu stagana, dan ya gan shi ya wadata, sai kuma ko wadatan nan ta arziki ko ta kuɗi ko ta ilimi ko ta ƙasaita, ko ma ya zama arne gaba ɗaya, ya wadatu daga barin musulunci. Inna ila rabbika ruj'a, Allah ya ce haƙiƙa komawa zuwa ga Allah mahaliccinka take. Komawa ɗin nan ko dai komawa bayan mutuwa, a mutu a koma ga Allah, min ha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, ko kuma komawa zuwa ga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, nan komawa ne zuwa ga Allah, ko kuma ar-ruj'a, komawa zuwa ga addini, in ana neman mafita to a koma zuwa ga Allah, ila kitabu was sunna wa ma kana alaihi salafu salih, shine ma'anar ruj'a, za ta ɗauki ma'anar komawa lahira, ko kuma komawa a nan duniya ana neman mafita to a koma zuwa ga Allah. Ara'aita allazi yanha, ara'aita taka zo da ma'ana akhbirni, ka bani labarin allazi yanha, wanda yake hana abdan bawa iza salla, idan yana sallah, ya ce kakkai sallah. Wannan babban musifa ce ka ce mutum kai sallah. Ara'aita, ka ban labarin sa, in kana alal huda, idan wanda ake hanawa ya sallan yana kan shiriya, au amara bit taqwa, ko kuma yana umarnin wani da ya ji tsoron Allah, to dan me za a hana shi sallah? Ara'aita, Allah ya ce ka ban labari, in kazzaba wa tawalla, idan shi wannan din mai hana ai sallar Ya ƙaryata addini ya ba da baya, wato ya ƙi bin manzon Allah, ya ƙaryata musulunci. Alam ya alam, shin bai sani ba, bi anna Allah yara, cewa Allah yana ganinsa? Kalla, ahir ɗinka, ahir, la in lam yantahi, idan bai hannu ba, idan bai kunna bai tsawatu ba, la nasfa an bin nasiya, zan tankaɗe ƙeyarsa. Annas, wato wannan ma'ana yana nufin as-safa'u, yana nufin al-akhazu, a tankaɗe ƙeyarka ko a danƙe makwarkwaɗar kanka. Nan nasiya gaban kai, daga nan inda ake kira maɗiga zuwa gaba, to nan Allah ce zan tankaɗa nan. Ka san in an tankaɗa mutum da baya kenan zai faɗi. To Allah ce zan tankaɗa shi wuta ya faɗa da baya idan ya ƙara wato kusantar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nasiyatin, wannan makwarkwaɗar kai, kazibatin, maƙaryaciya, khati'a, wacce take cike da kuskure, kuskuren kuma na kafirci. Fal yad'u nadiyahu, ya kirawo yan kulab ɗinsa, yan dakalinsa, yan dandalinsa, yan majalisarsa. In faɗa yake so a yi da Allah, Allah ya ce to ya kirawo bataliyarsa. Sanada uzzabaniya, ni kuma zan turo zabaniyawa. Mu ga yadda rigima za ta ƙare tsakanin 'yan majalisarsa da 'yan dandalinsa da 'yan kulab ɗinsa da 'yan dakalinsa da zabaniyawa. Kalla, Allah ya ce a hirɗinsa, la tuɗihu, kakka kuskura ka bi shi, wasujud, ka ci gaba da yin sujjadarka, wa qatarib, kai kusanci da Allah. To nan hadisi ya zo daga Sahihu Muslim da Imam al-Baghawi ya rawaito a cikin tafsir daga Ubaidillah bin Mu'az da Muhammad bin Ala al-Qaisi daga hadisin Abu Hurairata. Haka ya zo hadisin al-Imam an-Nasa'i a cikin al-Kubra da Imam Ahmad da Ibn Hibban da Baihaqi da Abu Nu'aym a cikin Dalailin Nubuwa da Wahidi a cikin Wasit da Imam Tabari ta hanyar Abi Thawr daga babansa daga Abu Nu'aym ya ce cewa qala Abu Hurairata qala Abu Jahl hal yu'affiru Muhammadun wajahu baina azhurikum, kuna kallo Muhammad yana dirmuza fuskarsa a cikin turbaya kuna kallo? Qalu na'am. Qala fa billazi yuhlafu bihi, na rantse da wanda ake rantsuwa da shi, la in ra'aituhu yaf'alu zalika la ata'anna ala raqabatihi, idan na gan shi yana sallah sai na taka kansa. Fa qala lahu ha huwa zaka yusalli, sai wanda yake tambaya ce to ga can yana sallah, je ka kai mu gani. Fanɗalaka liyata'a ala raqabatihi, sai ya tafi wai domin ya taka fuskar Annabi. Fama faja'ahum illa wa huwa yankusu ala aqibaihi, aiko ba a ce ƙala ba sai gashi ya danno da gudu, ya yo kwana, ya sheko da gudu yana tafiya kan diga-diginsa. Wa yattaqi bi yadayhi, yana haka yana karewa da hannunsa, ashe wani abu ya hango. Fa atahu, suka zo, fa qalu malaka ya Abal Hakami, me ya faru ne kai da kace zaka taka kan Annabi? Fa qala inna baini wa bainahu khandaqan min nar, ai wani irin rami na gani na wuta tsakanina da shi, wa haulan na ga tsarmakatai irin abin tsoro ɗin nan, wa ajni hatan na ga kuma wasu fukafukai suna farfar farfar haka a gabana, ashe zabaniya ce. Wa qala annabi sallallahu alaihi wasallama, da aka gaya wa Annabi haka sai ya ce wallazi nafsi biyadihi law dana minni, da ya kuskura ya zo kusa da ni, lakhata fathul mala'ikatu udwan udwan, da sai mala'iku sun danke shi sun dinga tsintsinka shi gaba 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 gaba, haka za su mai da shi wato guntu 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 guntattakinsa za a pieces za a mai da shi. Fa anzalallahu ta'ala ara'aita allazi yanha, shine aka saukar da wannan zuwa ƙarshen sura. Abdullahi dan Abbas ya rawaito hadisi wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaito da Abdurrazzaq a cikin tafsir da Imam Tabari daga hadisin Abdullahi dan Abbas yake cewa a kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallama yusalli, Annabi yana yin sallah, fa ja'a Abu Jahal, sai ga Abu Jahal ya zo, fa qala ya ce alam an haka an haza, wai ban hana ka yin sallah ba, ban ce kakka ƙara yin sallah, wai Abu Jahal ne zai hana sallah. Fansarafa ilaihi nabi sallallahu alaihi wasallama fa zabarahu, sai Annabi ya juya daga barinsa sai ya buga Annabi tsawa. Fa qala Abu Jahal wallahi innaka la ta'lamu ma biha nadin aksaru minni, kai ka san duk garin nan ba wanda yake da dakali, ka san akwai majalisa ta dakali ko tabarma ko dakali ko dandali ko majalisa ko kulab ko ƙungiya. To ya ce to duk garin nan ba wanda ya fi ni abokai, ba wanda ya fi ni masoya, in rigima za a yi zan ɗebo maka dangi na a zo a buga. Wai Annabi yake ga zai ɗebo dangi Da 'yan majalisarsa. Fa anzalallahu ta'ala falyad'u nadiyahu sanada'u zabaniya. Abdullahi dan Abbas ya ce wallahi law da'a nadiyahu la akhazathu zabaniyatullah. Wallahi da ya kuskura ya kirawo din, da an ga aiki, zabaniyawa bayyana za su yi, a ga zabaniyawa wanda ba taɓa ganin irinsa a duniya ba. Shi kansa sunan ma ba taɓa jin irinsa ba sai a nan. Zabaniyawa, kai daga jin sunan kasan babban matsala ce wannan. Ita to wallahi yayi hankali, eh, yayi hankali da bai kirawo yan kulab din nasa ba, da ya ga abin da bai taɓa gani ba. Malaman suka ce wal muradu bil abdu huna Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wannan sallah an ce sallah azhar ce a lokacin da yake yi. To shine a kalla laysa al'amru ala ma alaihi Abu Jahil. Al'amarin ba wanda Abu Jahil yake kai ba ne. La tuti'uhu fi tarki salati. Kakka ba Abu Jahil dan ya ce kakkai sallah. Wasjud ay salli lillah, kai sallah ga Allah. Wa qatarib ilaihi bi da'ati, kuma ka kusanci Allah da yin biyayya. Abinda Allah ya ce kayi kayi, kada ka bi wancan. Ta an ce wannan sura mai abun mamaki, an buɗe ta da karatu, an rufe ta da sujjada. Ashe addinin musulunci karatu ne da aiki, karatu da aiki. Ba a yadda da aikin da babu karatu ba, ko ba a yadda da karatun da babu aiki ba. Domin aikin da babu karatu shine nasaranci, karatun da babu aiki shine yahudanci, ba karatu ba aiki shine maguzanci. Da karatu da aiki da imani akan kitabu da sunna da ikhlasi shine tafarkin siratal lazina an'amta alaihim minan nabiyina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina. Da haka kenan hanya huɗu ce, dole ka samu kanka a ɗaya. Ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shirya da mu tafarki madaidaici. Siratal lazina an'amta alaihim, tafarkin wanda kai musu ni'ima, ghairil maghdubi alaihim, ba wanda aka yi fushi da su ba, wala dallina, ba batattu ba. To a nan sai Allah ya faɗi uku saboda ɗaya dama mafi yawa mutane ba sa binta. Al-maghdubi alaihim su ne Yahudawa. Yahudu suna da karatu. Allah ya ce wa laqad ikhtarnahum ala ilmin alal alam. In dai karatu ne, ya alamuna zahira min al-hayatid dunya, to ba za ka wuce ba Yahudi ba. Nacin karatu, ba Yahudi shine lamba ɗaya, amma fa bai san Allah ba. Na biyu, in tsabar ibada kake so, to nasara kenan. Sai mutum ya tafi hasumiya, ya je ya ta tsalle, ya ta kiɗa, ya ta bori, ya ta faɗuwa. Wani ma ya ƙi auren mata, wani ma ya daina sa takalmi, wasu daina sa ɗan kunne, wasu daina cin abinci, wasu su ƙi aure. Sun zama na Allah saboda tsabar bauta, amma ba ilimi. Bautar ba sai ina aka samu ibtada uha bid'a ce. To kaga in aiki ne baka kai su ba. Zaka aikin da babu ilimi shirme ne, karatun da babu aiki ma shirme ne. To sai aka faɗi kuma tafarkin annabawa, su ne masu ilimi da aiki. Al'ilmun nafi wal amalu salih. Al'ilmun nafi shine kitabu was sunna, wal amalu salih shine aikin da ya haɗa sharaɗi uku: al'imanu wal ikhlasu wal mutaba'atu. Kayi imani da Allah da ya sa ka kai, kuma kayi dan Allah, kuma kayi akan sunna. Idan kai da imani, ka kora kafirci da munafunci da shirka. Idan kai akan sunna, ka kora bid'a. In kai da ikhlasi, ka kore riya. Dama abin da ke bata aiki shirka, bid'a, riya. To inda imani an kore shirka, idan da ikhlasi an kore riya, idan da sunna an kore bid'a, to sai aiki ya zama salih. Shi kuma imani, al-ilmun nafi, Qur'ani da sunna da abin da magabata suke kai. In ka karanta wannan shine ka karanta al-ilmun nafi. Ragowar ilimin muka ko ba za su zama nafi ba sai an karanta su bismillah, sai ka yi karatu da sunan Allah. To da haka haka addinin ya faro, aiki ne da karatu, karatu da aiki. To Allah ya ba mu kyakkyawan imani da ikhlasi da bin sunna, ya sa ayyukan su zama masu kyau. Abinda wannan surori suka faɗa guda biyu daidai, Allah ya ba mu ikon aiki. Abinda suka faɗa na a bari, Allah ya ba mu ikon bari. Da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Inda muka yi kure ko tuntuɓan harshe, Allah ya yafe mana. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya ba mu kyakkyawar rayuwa da kyakkyawan ƙarshe da kyakkyawan sakamako.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
All across ocean and land.